Masu kallo da sauraro mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ni ce taku Hadizatu Isa da zan gabatar muku da cikakkun labarun duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma a birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Kamar a yaushe, za mu fara ne da rahotanni da nan Jamhuriyar Kamaru, inda wannan ƙasar din za ta karɓi taron kasuwanci karo na 14 a birnin Yawunde, babban birnin ƙasar, daga ranar 26 zuwa 29 ga watan Maris mai gabatowa na wannan shekara ta 2026. Maimunatu Sadu ce ke ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan manufa ce mai muhimmanci wanda ke ba da damar samun kuɗaɗe don farfado da matatan mai ɗaya tilo na ƙasar Kamaru, Sonara, tabbatar da haɗin gwiwa kasuwanci tsakanin matatun biyu, sannan kasafin tsarin haɗin gwiwa mai ɗorewa a fannin fasaha da kasuwanci, raba mafi kyawun ayyuka a cikin ayyukan masana'antu da gudanarwa. Duk wannan na ɗaya daga cikin tsarin kimantawa da nufin ƙarfafa ayyuka a masana'antar. Wannan tattaunawar ta ba da damar gina ginshiƙin haɗin gwiwa mai tsari wanda ya mayar da hankali kan tabbatar da wadatar kayayyakin man fetur da samun ingantaccen amfanin cikin gida mai ɗorewa, ƙarfin fasaha na ƙasa da kuma haɓaka 'yancin kai na makamashin Kamaru. Wannan haɗin gwiwar na da manufar buƙatar wasu masu sanya hannun jari duk da yanke shawarar kan hangen nesa na gaske. Wannan ziyarar da Darakta Janaral na kamfanin Sonara, Alhaji Haruna Bako, ya kai Najeriya tare da tawagarsa, Mrs. Erika, daraktan kasuwanci, Dr. Injiniya Nana Gongon Arthur, muƙaddashin darakta kare muhalli da jigilar kaya, Mr. Elhaj Ma'azu Dahiru, shugaban tafiyarwa. Wannan tawagar ta shiga cikin jerin musayar fasaha da dabaru tare da manajojin matatar mai ta Dangote. Wannan hanyar ta wuce fannin masana'antun kawai, wani ɓangare ne na gina makomar tattalin arziki da ci gaba mai wadata da samun 'yancin kai ga ƙasar Kamaru.
Matatar mai ta Dangote ta karɓi bakuncin tawagar matatar mai ta Kamaru daga ranar 20 zuwa 23 ga watan Janairu na shekara ta 2026 ƙarƙashin jagorancin daraktan kamfanin Sonara, Mr. Alhaji Haruna Bako, a ƙasar Nigeria a birnin Lagos. Har yanzu muna nan tare da Maimunatu Sadu.
Saura kiris ya rage kafin buɗe taron ministoci karo na 14 na Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya wanda aka tsara gudanarwa daga ranar 26 zuwa 29 ga watan Maris 2026 a birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru. Kawo yanzu dai ana hanzarta shirye-shiryen, sannan hukumomin Kamaru na aiki kafaɗa-kafaɗa da ofishin sakataren Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya wanda ke nuni da ci gaba mai gamsarwa. A cewar ministan ciniki Luc Magloire Mbarga Atangana, ƙungiyoyin ƙasa na aiki ne tare da ƙungiyar inda gaba ɗayansu suka yi maraba da ci gaban shirye-shiryen. Kawo yanzu ana ci gaba da zage dantse wajen gaggauta shirye-shiryen manyan wurare da za su karɓi bakuncin taron, ya danganci musamman Otal Monfibe da zai zamo masaukin jigajigan Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya da kuma cibiyar taro na Palais des Congrès na Yawunde wanda za ta ɗauki nauyin ayyukan fasaha da zama ministoci. A wani ɓangare guda kuma an sa ido sosai kan batun masaukin wakilai tun daga tsakiyar watan Janairun 2026, inda aka riga aka tabbatar da rajistar mutane 1,594 a cikin otal-otal da aka zaɓa. Wani hanzari ne da aka yi na tarban wakilan ƙasashe 166 mambobin ƙungiyar. Baya ga ayyukan tsara kayayyaki, hukumomin Kamaru ana ka kammala tsara manyan alƙiblar tattaunawar ministocin yayin da ake sanar da wasu ayyuka da dama a taron. An lura cewa daga ranar Litinin 2 ga watan Janairu 2026 ne kwamitin sa ido na wato suna Yawunde don tabbatar da kuma lura cewa ko an girmama duk alƙawuran da aka ɗauka. Kamaru kuma a shirye take tsaf wajen tarban dukkanin bakin Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya.
Jam'iyyar adawa ta Union pour le Changement (UPC) ta sanar daga bakin Dr. Muna Ekane cewa ba za ta kasance a zaɓen 'yan majalisu da na ƙananan hukumomi ba na wannan shekara ta 2026. Wannan matakin na amsa yin kira da madugun 'yan adawa Issa Tchiroma Bakary ya yi na soke zaɓuɓɓukan, wanda har yanzu yana gudun hijira a ƙasar Gambia, inda yake ikirarin cewa shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa na 12 ga watan Oktoba 2025. A cikin sanarwar, jam'iyyar ta yi mummunan suka kan matakan da wasu 'yan siyasa suka ɗauka na ƙulla yarjejeniyoyi da jam'iyya mai mulki. Jam'iyyar na zargin su da neman abin duniya kamar kuɗi. Bayan watanni cikin tashin hankali, gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawaye M23 sun rattaba hannu ƙarƙashin jagorancin ƙasar Qatar kan wani wa'adi da zai ba da damar aika sojojin MONUSCO garin Uvira da ke gabashin ƙasar saboda sa kula da kuma mutunta tsagaita wuta kamar yadda aka kulla yarjejeniyar a Doha na zaman lafiya da aka rattaba hannu a watan Nuwamban shekara 2025. Wannan matakin da suka ɗauka na aika sojoji cikin 'yan kwanakin nan ka iya kawo ci gaba wajen kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar ke fuskanta tun shekaru da dama. Ɓangarorin biyu sun sake tabbatar da matakan tsagaita wuta tare da yin alkawarin mutunta yarjejeniya. A ƙasar Gina Bissau, sojojin da ke kan mulki na ƙoƙarin ƙulla alaƙa da 'yan adawa bayan juyin mulki da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Umaru Sissoco Embalo. Za mu je mu saurari yadda rahoton Abdulaziz Garba ya kasance.
Shugabannin juyin mulkin ƙasar Gine Bissau sun baiwa Domingos Simoes Pereira da Ferdinand Dias mukamai a gwamnati da kujeru 10 na majalisar wucin gadi ta ƙasa. Wannan tayin da mutanen biyu suka yi watsi da shi a nan take, inda suka yi tir da wani yunkuri da aka yi da nufin wanke zargi ba tare da amsa muhimmiyar tambaya kan wane ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasa ba na ranar 23 ga watan Nuwamba. Bayan juyin mulkin da ya hambarar da tsohon shugaba Umaru Sissoco Embalo, sojojin da ke kan madafun iko na yunkurin haɗa kai da 'yan adawa. Domingos Simoes Pereira, wanda aka sake shi bayan watanni 2 a tsare, yana ci gaba da zama a gida. Fernando Dias, wanda ya fake a ofishin jakadancin Najeriya kafin a sake shi, a yanzu dai an hana shi yin magana a bainar jama'a. Ya zargi Embalo da shirya juyin mulki don mannewa kan karagar mulki. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ECOWAS ta yi maraba da matakan da hukumomin rikon kwarya suka ɗauka a baya-bayan nan, waɗanda ta ce suna da nufin samar da yanayin siyasa mai dunkulewa tare da ciyar da ƙasar ta farkin tsarin mulki. Tuni dai Gine Bisawo ta fuskanci juyin mulki huɗu da yunkurin juyin mulki da dama tun bayan samun 'yancin kai daga Portugal.
Babban asibitin ƙwararru ta jihar Maradi a jamhuriyar Nijar, Hopital de Reference, ta gudanar da gwaje-gwaje domin ɗaukar nauyin majinyata da ibtila'i gobara ko hatsari ya afkawa. Wakilin Siraji Garba daga can jihar Maradi ne aiko mana da wannan rahoto.
Manufar ziyarar ta gwamnan jihar Maradi, Controller Janar na 'yan sanda Mamman Isufu, a ƙwararriyar asibitin ƙwararru ta jihar Maradi shine gani da ido na gwajin tsarin ko ta ɓace da ƙwararriyar asibitin ƙwararri ta jihar Maradi, cewa da Hopital de Reference, ta tsara na yadda za su iya ɗaukar nauyin majinyatan da ibtila'in gobara ko hatsarin zirga-zirga ya auka ma a Maraɗin ko daga wasu yankuna. To ko magabatan jihar Maraɗin sun gamsu da wannan tsarin ko ta ɓace da ƙwararriyar asibitin ƙwararrun ta shirya? Gwamnan jihar Maraɗi, Controller Janar na 'yan sanda Mamman Isufu, ya amsa da cewa:
Alhamdulillah, abin da muka gani ya gamshe mu, saboda da lissafin da aka yi ana iya samun fiye da mutum 20 wanda suka ji mugun ciwo wanda ke buƙatar wani lokaci a musu tiyata, wani lokaci a musu tiyata ko kuma a musu magani mai zurfi. Idan kun gani, idan aka ɗauko wannan mutum aka ɗauko daga can wurin wannan iftila'in, idan aka zo nan gidan likitan, akwai ofishi wanda ke kula da duk mai shigowa kowane ne. Daga nan kuma za a tsari a ga daidai gwargwado a ciwon da mutumin ya ji, wani wuri za a kai shi.
Tashin tsanwa ne, ruwan goro ne, ja ne ko baki ne, ko wani daga cikin wanda samu ciwo a cikin wannan iftila'in, akwai inda za a kai shi inda akwai ƙwararrun ma'aikata wanda ya kamata kula da shi. To alhamdulillah, mun zo mun sa ido mun gani, kuma yau aka fara, kuma abun ya ba jama'a mamaki, saboda kowanne daga cikin ma'aikatan wannan gidan likitan ya yi abun da ya kamata ya yi bisa kan cikin irin wannan yanayin. Wannan exercise ɗin ana yin saboda ko ta kan ko ta ɓaci, ya zama to kowa daga cikin ma'aikatan nan kowa ya san me ya kamata ya yi a cikin wani lokaci ɗan kaɗan. To alhamdulillah, yau sai mu jinjina ma ma'aikatan wani gidan likitan, musamman shugabansu DG na Hôpital de France. To tsarin da muka gani na ɗaukar yaunin mutane, idan Allah ya kawo ba a fatan shi wani iftila'i a cikin jihar Maradi ko kuma ma daga wani wuri idan za a zo nan, yau na kan zaton cewa tabbas akwai tsari wanda za a sawa don a ɗau yaunin wannan mutanen kuma wasu magani cikin lokaci kaɗan.
A cikin jawabin nashi, gwamnan jihar Maraɗin ya ce sun yaba da abin da suka gani, a ci gaba da yin hakan domin wata dama ce da za ta baiwa ma'aikatan ƙwarewa a cikin ƙanƙanin lokaci. A ƙarshe, Darakta Janar na ƙwararriyar asibitin James Didier ya gana da dukkanin ma'aikatan da aka gudanar da tsarin don tattara bayanan ci gaban ko kurakuran da aka samu domin ɗaukar matakan magance su a nan gaba. Siraji Garba, Talabijin Hausa Bakwai, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyar 'yan takarar kansilolin jihar Kano a tarayyar Najeriya na jam'iyyar NNPP a wannan jihar wanda suka yi takara ba su yi nasara ba. Gwamnan jihar Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa an fara tantance su domin rage musu wahalar da suka sha yayin takara. Ga Haruna Akaraɗa, wakilinmu daga can jihar Kano a tarayyar Najeriya.
Ƙungiyar wanda suka yi takarar kansiloli a jam'iyyar NNPP a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ƙoƙarin sallama su dangane da wahalar da suka yi. Wata ƙungiya ta kansiloli ƙarƙashin Sale Kazurawa ya yi yunƙuri wajen miƙa wannan saƙo ƙarƙashin Mai Bulala, inda Mai Bulala ya ɗaya daga cikin makusantan gwamnan jihar Kano, inda wannan saƙo ya isa mai girma gwamna ya umarci a tantance su domin tallafa musu irin wahalar suka yi a lokacin zaɓen da ya gabata. Zanta da shugabannin wannan ƙungiya ta kansiloli na jihar Kano a yau.
Karin kansilolin jihar Kano wanda muka yi takara a 2024, takarkarin kansiloli wanda muka fito a local government 484, muka zo muka sai fam na takara, muka tsaya takara, muka kuma yi takara yadda ya kamata. Kuma alhamdulillah, duba da yanayin gwagwarmaya da aka kalle ta, mun yi gwagwarmaya iya gwagwarmaya, ya sa har mai girma gwamna ya amince da zuwa fara tantance takarkarin kansoli.
To ganin irin wannan ƙoƙari da mai girma gwamna ke, za ku samu wani tallafi ne daga gare shi?
Eh, alhamdulillah, muna sare saboda mai girma gwamna ne kaji ya ce a zuwa tantance kai ka san alheri za ka yi ga.
A 'yan takarkaru ma mata a Kano ni ce ta 10.
To ya ke kallon ƙoƙari da aka yi ganin cewa an yi takarkaru?
Wallahi ƙoƙari mai girma gwamna yana taimako sosai. Yana taimakawa al'umma da sauran, gashi ya fito da 'yan takarkaru, yanzu zai taimaka mana ya tallafe mu a jihar Kano. Da an biri da mu, amma yanzu mai girma gwamna ya zo ya ga kokenmu, ya ga wannan ɗinmu, zai taimaka mana gaba sa amana. Muna ta murna, mu ma mu tallafawa mutanenmu na ƙaramar hukuma wanda muke tare da su.
Farko dai sunana Mubarak Bilyaminu, Vice Chairman na wannan ƙungiya mai albarka daga Nasarawa Local Government, Kaura Goje Ward.
To gashi wannan taro yau an tara kansiloli wanda suka yi takara. Wannan tallafi da kuke sa rai mai girma gwamna zai yi a wannan lokaci, ya kuka kalli irin wannan ƙoƙari da za a yi?
Gaskiya da farko ba abin da za mu ce sai godiya dangane da wannan SA Ɗanladi Mai Bulala, gudunmawa da yake ba wannan 'yan takarkaru, ganin cewar mai girma gwamna ya dubi wannan 'yan takarkaru ya musu abin alkhairi. Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna a cikin wannan ayyuka na alkhairi da yake yi, kuma ya amince zai duba wannan 'yan takarkaru. Ba abin da za mu ce mai sai dai mu ce Allah ya ƙara maimaita mai wannan kujera.
Ko takara ce ke na da ba
Ni kansila ce.
To ya kika kalli wannan tallafi za a muku a wannan
Gaskiya mun ji daɗi sosai kuma mun yi farin ciki da kiran da gwamna ya mana domin Mu ma a taimake mu. Gashi yanzu ana ta mana screening, duk an mana dai adalci, abin gwanin ban sha'awa. Mun ji daɗi sosai kuma muna godiya, mun yi farin ciki. Allah ya saka da alkhairi.
Bisa yau mai girma gona iya 'yan takarar kansilolin nan ya riƙe na Kano sa gaba ɗayan ya riƙe. Wallahi ya je ya huta ya zauna a gida, ya ci zaɓe. Domin duk wanda ka gani a nan, kowane mutum ɗaya a cika ce kawo mutum 100. To wallahi gwamna ya ci zaɓe, musamman ma a nan kowane mutum ɗaya da kake gani muna da a ƙasan mu akwai mutum sama da mutum 1000. Kawo mu sai dai mu ce san barka, alhamdulillah. Kuma
Da cikin a 'yan kwamitin da suke wannan screening na tsofaffin 'yan takarkarin kansiloli na jam'iyyar NNPP. So alhamdulillah.
Yawo Hausa Bakwai.
A tantance su, a gama yawansu su nawa ne, sannan kuma a kawo masa shi. Ko Allah ne ya san kuma abin da yake nufi da tsarin da yake so ya yi musu.
Waɗannan kansiloli dama sun ɗan shawara suna ta ƙoƙari ya za a tallafa musu. Ya ka kalli ƙoƙarin wannan ƙungiya da ta yi shiga ta fita ta haɗa wannan abu ko aka dawo a gare ka?
Ai dama ba abin da za mu ce musu, mun daɗe ma muna yaba musu. Mafi yawanci a baya in aka yi takara in ba a samu nasara ba, kowa sai kama gabansa. Amma su da suke ƙoƙari suka haɗa forum, suka haɗa kansu, suka yadda suka ƙulla zumunci a tsakaninsu, an yi wa na haihuwa su yi karo-karo su je su yi masa murna, an yi wa na rasuwa su je su yi majaje su yi gaisuwa, haka suka ringa tafiya ɗaurin aure su tallafa wa juna har aka kai haka. To kowannen zumuncin da suke yi, Allah zai dubi wannan zumuncin ya shiga cikin al'amarinsu, kuma yanzu ma ya shiga.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Karaɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.
Za mu ci gaba da Nigeria, inda shugaban shirin bayar da tallafin karatu na yara mata a Ejel, Alhaji Mamuda Galadima a jihar Sokoto, ya tabbatar da cewa duk ɗalibin da ya mallaki katin shaidar karɓar kuɗi na wannan shirin amma bai samu kuɗaɗen ba, to ya yi alkawari cewa kowanne daga cikinsu za su samu rabonsu. Ga wakiliyarmu Rashida Abubakar daga wannan jihar ta Sokoto.
Gwamnatin Jihar Sokoto ta ƙaddamar da shirin bayar da tallafi ƙarƙashin Agile, wani shiri ne da ke da nufin ƙarfafa karatun 'ya'ya mata tare da rage musu matsalolin da ke hana su ci gaba da zuwa makaranta. Shirin Agile ya mayar da hankali ne wajen bayar da tallafi ga ɗalibai 'yan makaranta, musamman 'ya'ya mata, ta hanyar taimakon kuɗi, kayan karatu da kuma wayar da kan iyaye kan muhimmancin ilimi. Da yake jawabi ga manema labarai, shugaban shirin bayar da tallafin karatun yara mata na Agile, Alhaji Mamuda Galadima, ya bayyana cewa an tsara shirin ne a bisa gaskiya da adalci domin tabbatar da cewa tallafin ya isa ga waɗanda suka dace. A cewarsa, daga cikin matakan da za su bi akwai haɗa kai da shugabannin makarantu, malamai da shugabannin al'umma wajen tantance sahihan bayanai, wayar da kan iyaye domin su fahimci ƙa'idodi da sharuɗɗan samun tallafin.
Mun fara da nasarori da aka samu cikin yardar Allah. Bara lokacin da muka ɗauki ɗalibai, mun samu nasarar ɗaukar ɗalibai 42,334 a cohort 1, wato ɓangare na farko. Ta ɗin mun ka dawo daga 40,000 da ta ɗaukar yara, wato amfani da damar suka cusa ka zo muka hidda wannan list ɗin. Ma'aikatan mu yanzu sun ka je ba su fara ma kowa sai wannan list ɗin da aka hannunsu, sai sun yi shi sun gama. Sannan a ce mana akwai ɗaliban da an ka ba admission na makaranta bayan mun to mun ɗauki wannan bayanan, sai a ba mu sunayensu cikin rijista da sunayensu cikin rijistar da ke aji. To yanzu mun ƙara da gano cewa ko da an yi smuggling an sa su, sai mun sake biɗar bayani na littafinsu na karatu wanda aka nuna ga abin da sun kai, ga abin da sun kai wa notebook kenan. Wannan zai tabbatar mana eh wannan yarinya a makaranta ta, sannan mu ɗauki. Mu ci gaba. To ga dangane da waɗanda har yanzu suke ganin ba su samu kuɗin su ba, duk wanda aka riƙe da ATM ɗin mu zai samu kuɗi. Illa ƴan abin gane na harkar na'ura da sauransu ake samu an tura ɗimbin yawa, sai ya zama to sun ɗan kuɓuce ba su shiga ba. Amma mun samu bayanansu kuma mun samu makarantun da sun turo mana bayanansu. To wannan bayanan za mu yi amfani da su mu koma banki don su sa musu kuɗi. Don haka insha Allah kowa zai samu kuɗi.
Daga ƙarshe, shugaban shirin na Agile ya ƙara da cewa gwamnatin jiha ba za ta lamunci duk wani nau'in maguɗi ko zalunci ba a cikin aiwatar da shirin, tare da yin alƙawalin ɗaukar mataki kan duk wanda aka samu da laifi. Rashida Abubakar, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Madalla Rashida. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya a yau, sai kuma gobe idan Allah kai mu za ku sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shirin. A madadin abokan aiki na, kamar a koda yaushe, ina nan tare da Injiniya Adamu Sado da kuma Injiniya Abdulwahab Sado, sai kuma ni Hadizatu Isa da na gabatar, duka ƙarƙashin jagorancin Zakari Sado. Nake ce ku huta lafiya a gidajenku daga tashar Hausa Bakwai tauraruwar al'umma a birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.